Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Sheikh Ahmad Gumi ya ce nan ba da jimawa ba za a sako yaran makarantar sakandaren Kagara da aka sace. Har wa yau za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta buƙaci shugaba Buhari ya sallami ministan tsaro saboda a cewarta bai san aikin shi ba. Har wa yau za ku ji cewa an bayyana buƙatar da ke akwai na ƙarfafa ƙauna tsakanin juna domin samun ci gaba mai ɗorewa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta aike da tawaga ta musamman ƙasar Gini da Congo don yaƙi da cutar Ebola. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, durƙuso da gwiwa ɗaya ya gaza wajen hana nuna wariya a harkar ƙwallon ƙafa a cewar Zaha. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki ni ne Rabiu Abdullahi. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya ba da tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba za a sako waɗanda 'yan bindiga suka sace a makarantar kwalejin kimiyya ta Niger. Gumi ya yi wannan jawabin ne bayan ganawar da ya yi da 'yan bindiga a dazukan Tagina da Birnin Gwari a jihar Kaduna. Majiya daga cikin tawagar da suka halarci taron ta ce Sheikh Gumi ya gana da shugaban 'yan bindigan Dogo Gide da wasu shugabannin 'yan bindiga a dajin Dutsen Magaji. Majiyar ta ce gwamnati ta aike da tawaga mai ƙarfi domin ganawa da 'yan bindigan da nufin yin sulhu da su, sannan Gumi ya shawarci gwamnati da ta yi wa 'yan bindiga afuwa kamar yadda ta yi wa tsagerun yankin Niger Delta, inda ya ce rashin adalcin da aka yi wa makiyaya ne ya janyo suka ɗauki makamai. Sai dai wannan matsayar ta Sheikh Gumi ta janyo masa suka daga shugabannin ƙungiyoyin yankunan Yarbawa, Ibo da jihohin Arewa ta tsakiya. Shugabannin ƙungiyoyin kudu da yankunan jihohin tsakiya a ranar Alhamis sun caccaki Sheikh Ahmad Gumi kan cewa 'yan bindiga suna faɗa ne saboda rashin adalcin da Najeriya ta yi wa Arewa. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai taken "Gumi ya yaye gyalen", ƙungiyar ta tambayi Gumi kan cewa shin ko Hausawa na zanga-zanga kan rashin adalcin da Fulani ke musu da sauran 'yan Najeriya. Sanarwan na ɗauke ne da sa hannun Yinka Odumakin daga kudu maso yamma da Chief Guy Ikoku daga kudu maso gabas, sannan da Sanata Basi Henshaw daga kudu maso kudu, sai Dr. Isuwa Dogo daga arewa ta tsakiya wato Middle Belt. Ƙungiyoyin cikin sanarwar da suka fitar sun ci gaba da yi wa Sheikh Gumi shagube na nuna cewa Arewa ne ke amfana da albarkatun ƙasa da kudancin ke samarwa, tare da cewa Gumi na nema wa Fulani afuwa. A ƙoƙarinta na haɗa kan mata na addinan Musulunci da Kirista musamman a ɓangaren da ya shafi sanya tufafi da suka dace domin kare kima da mutuncinsu, ƙungiyar nan ta Islamic Counseling Initiative in Nigeria wato ISIN a taƙaice ta shirya wani taro na yini guda domin ƙara jaddadawa mata muhimmancin sanya hijabi biyo bayan bikin ranar sanya hijabi ta duniya da ake yi a duk ranar 1 ga watan Fabrairun kowace shekara. Taron, wanda ya gudana a lambun LC da ke nan birnin Jos, ya tattaro kan mata musulmi da Kirista domin tattaunawa kan batun muhimmancin sanya tufafin da ya dace a mahangar addinan biyu da kuma kyawawan al'adu. Hajiya Lantana Bako Abdullahi, wakiliyar shugabar ƙungiyar mata Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Plateau, Mrs. Rhoda Jahota, da sauran manyan baƙi da suka yi jawabi a wajen taron duk sun bayyana yadda aka buƙaci mata su riƙa rufe jikinsu yadda ya kamata a addinance da kuma al'adance.
Mu gaya ma abokanan zamanmu Na wani addini na cewa menene manufanmu na sa wannan hijabin, yaya kuma za mu haɗa kai mu ba su sha'awan su ma su ga cewa sa hijabin ne yana da muhimmanci. Addinan nan duka sun yi maganan yadda mace za ta killace kanta, za ta suturta kanta, duka addinin nan biyu da muke yi amfani da su a Najeriya. To ka gani ba wai mu kaɗai ba ne.
In 1 Corinthians chapter 11 verse 6, if a woman does not cover her head, she should have her hair cut off. And if it is a shameful thing or disgrace for a woman to have her hair cut or shaved off, she should cover her head. Is that only applied to the Muslim? It applies to all of us.
Shugabar ƙungiyar ISIN Hajiya Fatima Suleiman ta bayyana dalilin shirya taron da manufar da suke buƙatar cimma a sakamakon haka.
Ko wanda suke faɗakar da addini suna sa hijabi, kuma hijabi shine rufe jiki don saboda tsiraici, a rufe tsiraici, kuma tun annabawa ma ana koyi da haka. To shi yasa muka haɗa wannan taron don mu tuna ma iyayen mata cewa hijabi yana da amfani.
Daga cikin muhimman abubuwan da aka karkare taron da su sun hada da gabatar da wani zaure na tattaunawa kan muhimmancin yi wa 'ya'ya tarbiyyar da ta dace tun daga gida, ƙaddamar da jakadun sanya hijabi da sauransu, kamar yadda wakilin tashar Unity TV da Rediyo Suleiman Hassan ya ruwaito mana. Jam'iyyar PDP ta yi kira da cewa a sallami ministan tsaro Manjo Janar Bashir Magashi daga aikinsa ba tare da ɓata lokaci ba saboda rashin yin aikinsa yadda ya kamata. Jam'iyyar cikin sanarwar da sakataren watsa labaranta na ƙasa Kola Ologbondiyan ya fitar, ta ce ta buƙaci hakan ne saboda furucin da ya yi na cewa jama'ar Najeriya marasa makamai su kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Sanarwar ta PDP ta ce irin wannan yunkurin kauce sauke nauyi na gwamnati alama ne da ke tabbatar da cewa Najeriya na neman zama ƙasar da ta gaza a ƙarƙashin gwamnatin Buhari, tunda gwamnati ba za ta iya aikinta ba na maganin 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya. Babban jam'iyyar hamayyar ta kuma koka kan abin da ta kira samarwa ɓata gari sana'a mai riba saboda kuɗin fansa da ta ce akan ba wa masu garkuwa a maimakon a yaƙe su. Cibiyar kare cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce akwai yiwuwar annobar Ebola za ta iya sake bulla a Najeriya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da babu Ebola a Najeriya a ranar 20 ga watan Oktoban 2014 bayan wani ɗan ƙasar Liberia wato Patrick Sawyer ya shigo da cutar cikin ƙasar. Cutar ta yi sanadin rasuwar 'yan Najeriya da dama, cikinsu har da Dr. Stella Adadevoh, wacce ta kula da Sauya sannan ta hana shi barin asibitin Legas inda aka kwantar da shi. A cikin sabuwar sanarwar da ta wallafa a shafinta, hukumar ta NCDC ta ce akwai yiwuwar cutar ta sake bulla a Najeriya duba da kusancinta da ƙasar Gini, inda a halin yanzu cutar ta sake bulla. Akwai buƙatar ƙarfafa ƙauna ga juna tare da nuna soyayya a tsakaninmu domin samun ci gaban da muke muradi. Wannan kira ne da shugaban matasan Kiristoci ƙarƙashin ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN reshen jihar Plateau Mr. Marcus Audu Kanda yayin wata zantawa da ya yi da tashar Unity TV a birnin Jos. Mr. Marcus ya bayyana cewa addinin Kirista ya bayyana cewa zaman lafiya abu ne mai muhimmanci, domin kuwa a cewar shi idan babu zaman lafiya to babu ƙauna, kuma idan babu ƙauna to babu wata ci gaba da za a samu.
Karfafa zaman lafiya. Zaman lafiya ta wurin maganarmu, ta wurin hulda da jama'a, ta wurin harka na yau da kullum mu nuna ƙauna.
Sannan ya buƙaci al'umma da su hankaltu su daina bari 'yan siyasa da masu hannu da shuni suna amfani da su wajen tashe-tashen hankula, yana mai cewa idan har muka bari aka yi amfani da mu to lallai asarar tamu ce.
Misali 'yan siyasa ko kuma masu hannu da shuni suna ƙoƙari su ga sun haɗa kanmu mun yi rikici, to mu mu zama da wayo, mu zama da tunani, domin sau da dama in abun ta lalace su fa ba a ganin su, ‘ya'yansu ba a ganin su, mu ne muke rasa ‘ya'yanmu, mu ne muke rasa mazaje, mu ne muke rasa mataye, mu ne muke rasa dattawanmu.
Domin irin wannan rashin zaman lafiya. Saboda haka asara namu ne.
A sau da dama masana da masu ruwa da tsaki a harkar zaman lafiya sukan ja hankalin al'umma game da muhimmancin zaman lafiya da haɗin kai, wanda a koda yaushe suke cewa su ne silar samun duk wata ci gaba. To kuma sai labarin ƙetare. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar da ɗaukar tsautsauran matakan yaƙar annobar cutar Ebola da aka samu ɓullarta a ƙasashen Gini da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, bayan aikewa da wata tawagar ƙwararru ta musamman zuwa ƙasashen biyu don tunkarar cutar. A ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar da aka samu ɓullarta cikin ƙasashen biyu a wannan watan, WHO ta tattaro kan ƙwararrun jami'an fiye da 100, wasunsu daga sassan Gini, baya ga wasu gwammai daga ƙetare da za a raba su a tsakanin ƙasashen biyu don yaƙi da cutar ta Ebola. Jami'an fiye da 100 da ake sa ran su kammala tattaruwa a Gini zuwa nan da ƙarshen wata ƙari ne kan tawagar ƙwararrun hukumar ta WHO su takwas da suka bar babban ofishin hukumar mai kula da nahiyar Afirka a birnin Brazzaville da za su jagoranci yaƙi da Ebolar a Gini. A ranar 14 ga watan nan da muke ciki ne dai ƙasar Gini ta sanar da samun ɓullar cutar ta Ebola karan farko tun shekara ta 2016, lokacin da ƙasar ta yi fama da annobar gabanin nasarar shawo kanta a shekara ta 2017. Shugaban hukumar ta WHO shiyar Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ya ce matakan farko da za su ɗauka a yanzu shine bin diddigin waɗanda suka yi mu'amala da masu cutar, baya ga gwaji da bayar da magunguna da kuma fara yi wa jama'a rigakafi nan ba da jimawa ba. A cewar Dr. Moeti, yaƙi da cutar a wannan karon ka iya zuwa da tangarɗa, la'akari da yadda cutar COVID-19 ta kassara ɓangarorin lafiyar ƙasashe. Tun a ranar 15 ga wata ne dai WHO ta girke tarin kayayyakin kula da lafiya a ƙasar Gini, inda za ta aike da alluran rigakafi 11,000 a ƙarshen makon nan, gabanin wasu alluran 8,500 da za a kai ƙasar daga Amurka. Sai kuma labarin wasanni. Ɗan wasan gaba na Crystal Palace Wilfred Zaha ya ce bai ga amfanin ci gaba da durkusan gwiwa ɗaya da 'yan wasa ke ci gaba da yi ba a farkon dukkanin wasannin su tun daga kakar da ta gabata zuwa yanzu, da nufin nuna goyon baya ga yakar wariya tsakanin mabambantan jinsi. Zaha mai shekaru 28 ya ce maimakon ci gaba da durkusan ko kuma sanya riga mai ɗauke da rubutun yaƙi da nuna wariya wanda baya amfanar da komi face ci gaba da fuskantar matsalar, kamata ya yi 'yan wasan su haɗe kansu tare da ƙalubalantar matsalar ta wata siga daban. Zaha, ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire da ke da sauran shekaru 2 a kwantiraginsa da ƙungiyar Palace, ya ce tun daga yarinta mahaifansa sun nusar da shi muhimmanci da kowane launin fata ke da shi, sun nuna masa cewa babu wanda ya fi wani, yana mai cewa wannan ya kamata masu ɗabi'ar nuna wariyar su sani. Ko a makon jiya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta buƙaci 'yan wasanta su daina durƙusan bisa kafa hujja da cewa ko kaɗan hakan baya taimakawa, yayin da Middlesbrough ta ɗauki makamancin wannan matakin. A baya-bayan nan ana ci gaba da fuskantar nuna wariya, inda jerin 'yan wasan ƙungiyar Manchester United irin su Rashford suka fuskanci nuna wariya a jerin wasanni, musamman ta shafukan sada zumunta. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.